Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Nibras, wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tsawon lokaci Malam ya ɗauka yana nazarin lamarin sannan ya ɗago kai yana kallon ɗansa da hankalinsa yake matuƙar tashi. Ji yake kamar ya fashe da kuka don bai san hukuncin da mahaifinsa zai yanke a kan shi ba. Garba, ka kwantar da hankalinka, na ga ka tashi hankalinka akan wannan lamarin. Babu abin da zai sami igiyoyin auren yaran nan in Allah ya yarda. Khadija kuma Allah ya bata lafiya, gobe za mu koma mu dubo jikin nata. Ni da Hamza da ‘'yar Soro wato Goggo Binta kawai za mu bi ka. Allah ya kiyaye gaba. Amin suka amsa da shi har da munafukan, amma dai ba haka suka so ba, sun so a ce yanzu ba aure a tsakanin yaran. Gwaggo ko da ta koma ɗaki kuka ta yi sosai na abin da ya samu jikarta. Ta yi ta mata fatan samun sauƙi da addu'ar Allah ya amintar da ita. Kafin wani lokaci magana ya shiga kunnen kowa a cikin gidan nan fa aka kama maimaita zancen kamar karatu. Makirai kuwa har guɗa suka yi ta yi, wai saura ya saki ko ta mutu ma gaba ɗaya, ta yadda za su samo kanshi ya auri 'ya'yansu. Baffannin Mimu da Nibras su kan ba su ji daɗin abin da ya faru ba, hankalinsu kuwa ya yi mummunan tashi da jin cewar Mimu tana kwance rai a hannun Allah. Gwaggo Binta kuwa kamar ta taka rawa take ji a ɗaki, burinta yanzu shine iyayen su yi zuciya su kashe auren, idan ya so ko ta tsiya ta sake jawo hankalin Nibras ya zo ya auri jikarta Asma'u don ta fi son uwarta. Matan mahaifin Mimu su ma zancen duk ɗaya, farin ciki sosai suka yi na abin da ya faru, amma ganin yadda hankalin mijinsu ya tashi sai suke nuna masa tausayawa a gaban shi tare da lallashin shi da bashi baki. Idan suka koma gefe kuma su ci dariya kamar taɓaɓɓu. Allah ya kyauta. Da yamma misalin 5 saura Ammi da innar Mimu ta Kanya suka fito daga gidanta da nufin zuwa gidan Malam Usman. Tunda ta iso garin take jin ba daɗi, ta so a ce za ta ga ‘yarta a cikin garin amma babu hali. Kai tsaye ɗakin gwaggon Mimu suka nufa lokacin da suka isa gidan. Tarba sosai gwaggo ta musu, ta kawo musu ruwa da abinci, sannan ta zauna suka gaisa tare da tambayar bayan rabo. Ashe Khadija ta yi aure kuma gwaggo? Ammi ce take faɗin hakan tana kallon gwaggo. Take yanayin fuskar gwaggo ya canza, ƙunci ya ziyarci zuciyarta. Ƙwalla ta taru cikin idanunta, jiki a mace ta ce Khadija ta yi aure shekaru kusan 2 kenan, sai dai yarinyar ta haɗu da lalura. Yanzu haka tana kwance a gadon asibiti. Mu ma yau labarin ya same mu, gobe idan Allah ya kai mu za mu tafi dubo ta. Hankalin su Ami a tashe suke tambayar Gwaggo abin da ya same ta, a taƙaice Gwaggo ta labarta musu abin da ya faru. Hawaye yana malala daga cikin idanunta. Hankalin Ami idan yayi miliyan duka sun tashi, kuka take yi sosai abin tausayi. Gani take yarinyar mutuwa za ta yi, zuciyarta kuwa sai faɗa mata take yi matuƙar yarinyar ta rasu ba tare da sun gana ba, to lallai kuwa ta tozartar da zumunci. Babu mai rarrashin kowa, haka suka yi ta kokawa, daga baya suka haƙura sai sharce hawaye ake yi da face majina. Sai dai gurin Ammi kam ta ƙudura a ranta ba za ta kwana a Kanya ba, da razo za ta koma ta sanar da ‘yan uwanta. Sannan ta sallame su ta bi su Gwaggo a goben zuwa Kaduna gurin ‘yarta. Sun daɗe suna jajanta lamarin a tsakaninsu sannan Gwaggo ta raka su gurin Malam. Bayan gaishe-gaishe da jajanta wa juna sai Malam Usman ya ce, Na ji daɗin zuwanki a daidai wannan lokaci. Na ji ina son sake yanke wani hukunci kuma, amma sai da amincewarki. Ina sauraron ka Malam. Allah ya datar da mu. Ammi ce ta faɗa hakan tana mai mai da hankali sosai gurin abin da Malam zai ce. Gwaggo Malam ya kalla ya ce, ‘yar Soro, a kira min Garba da Amadu. To Gwaggo ta ce tare da miƙewa ta waje, bata daɗe da dawowa ba suka shigo ɗaki suka nemi guri suka zauna. Sai a lokacin baban Mimi ya ga ‘yar matarsa marigayiya, cikin mutuntawa ya gaishe ta. Haka mahaifin Nibras ma a mutunce ya gaishe su. Garba, ka ga Amadu? Ina son sake yanke wani hukunci a kan yaranku, ina fata za ku min biyayya kamar yadda kuka saba, in ji malam kenan. Sun koyar da kai suka yi tare da faɗin in Allah ya yarda, to na gode.
In Allah ya yarda da ku da zuri'arku ba za ku taɓe ba, Allah ya muku albarka. Amin suka ce sannan suka saurara. Garba, ka ce yaron gurinka ya ce ba zai zauna guri ɗaya da Khadija ba ko saboda baya son ta. A ladabce ya ce haka ne ranka ya daɗe, to alhamdulillah Allah ya kawo mafita. Idan mun je Kaduna ka kira shi ka ce ya dawo gida, ita Khadijar za ta bar gidan. Domin na yi wani tunani na ga cewa tabbas yaron nan baya cikin hayyacin shi. Babu wani abu da ya nuna cewa yana cikin hankalin shi ya yi abin da ya yi. Saboda haka ba na son a tsananta cikin lamarin. Zan sa a sauke masa Ƙur'ani, matuƙar da sihiri a jikinsa zai bayyana mana, daga nan sai a san abin yi. Idan kuma babu sihiri a jikinsa nan ma bana so kowa ya masa maganar Khadija a rayuwarsa. Ko zai kai nan da shekara nawa ne idan ba shi ya maganar ta ba, ban yafe ma duk wanda ya masa maganar ta ba. Duk lokacin da ya ɗago da maganar aure, ni kuma a lokacin zan hukunta shi da irin nawa hukunci. Na faɗa kuma yanzu ma zan sake nanatawa. Matuƙar yaran nan jinina ne, babu abin da zai raba su sai mutuwa. Duk daren daɗewa sai ya dawo gare ta. Inda Ammi take mai da dubansa ya ce, ke kuma a matsayinki ta mahaifiyarta, ina mai neman alfarma a gare ki da ki tafi da Khadija can Katsina. Ta nisanci Kaduna da Nibras gaba ɗaya. Hakan zai sa ya fahimci kimarta da darajarta a gare shi. Dolen shi sai ya neme ta matuƙar yana cikin hankalin shi. Allah ya sa za ki min wannan alfarmar. Cike da farin ciki Ami ta nuna amincewarta don ita bata san Nibras ɗin ba ma, amma ta ji ta tsani yaron musamman da yake neman kashe mata yarinya. Godiya sosai ta yi wa malam tare da alƙawarin za ta riƙe ta amana. Shi dai mahaifin Mimi ji yake kamar ya rabu da ‘yar shi, kamar ya rabu da ‘yar shi kenan har abada. Allah ne kaɗai ya san tashin hankalin da yake ciki. Gyara zama mahaifin Nibras ya ce yadda kake so haka za a yi ranka ya daɗe. Duk wani ɗawainiyar ta zan ɗauka, ba wai zan raina wa ita mahaifiyarta ba ne. Ina son na sauke nauyin da ke kaina ne a matsayina na uban Khadija. Idan har Allah ya ɗaga kafaɗinta, ina son ta koma makaranta a can Katsina. Ta kusa kammala secondary, burina ta yi gaba a karatunta. Domin ina son na cika mata burinta har zuwa lokacin da Allah zai kawo ƙarshen fitinarsu. Albarka sosai malam ya saka masa tare da fatan Allah ya ƙara masa ɗaukaka. Nan dai suka daidaita komai. Sannan su Ammi suka tafi akan cewar gobe za su zo su ɗauke ta sai su wuce Kaduna. Oga da bai san da hannun mahaifiyar shi cikin tukun ba, suna tashi daga ɗakin malam ya je ya zayyana wa uwarsa abin da malam ya ce game da lamarin yaron. Jin malam ya ce zai sa a yi roƙon Allah da saukar Ƙur'ani sai hankalinta ya tashi. Allah Allah take yi safiya ta yi su malam su tafi, ita ma ta je gurin bokanta ko malam a bakin mata. Da sassafe suka shirya don hankalinsu gaba ɗaya ya gurin Khadija, sai dai malam ya ƙara yawan matafiyan da mahaifin Khadija. Ganin yadda hankalinsa ya tashi duk da yana ƙoƙarin ɓoyewa, amma malam sai da ya harbo jirgin shi. A Daraza suka tsaya suka ɗau Ammi da Mustapha ƙanin mahaifiyar Mimin, sannan suka ɗau hanya. To Allah ya kai ku lafiya. Gwaggo Hadiza ce zaune gaban malaminta tana masa bayanin komai da kuma abin da yake tafe da ita. Murmushi ya yi a ransa ya san cewar jinna aka tura wa yaron. Amma ba aikin da ya wa gwaggon ba ne, sai dai idan daga wani gurin. Amma ba zai faɗa mata ba domin shi burin shi ta ba shi kuɗi. Lallai yaron nan ya sha nonon nan. Ai daman na faɗa miki sai kin yi haƙuri, aikin yana nan a jikinsa zai bayyana. Amma kin bi kin ɗaga hankalinki. Aikin da muka yi ta yi ma bayan nonon nan duk yana jikin shi, ina da tabbacin hakan. Su kuma waɗannan ki bar ni da su, shashatau zan tura musu gaba ɗaya. Da rashin amincewa da sihirin da yake jikin shi, babu wanda zai sake tunanin cewa sihiri ne a jikin shi balle su yi yunƙurin karya shi. Yanzu ɗauki waccan ƙwaryar ki leƙa cikinta ki kira sunan duk wanda kike tunanin zai iya kawo matsala. Jikin Gwaggo Hadiza har yana ɓari ta ɗauko ƙwaryar ta fara kiran sunayen duk waɗanda take tunanin za su kawo cikas da matsala wa sihirinta. Sai da ta gama tsaf ta miƙa masa, yana dariyar mugunta ya karɓa ya leƙa ciki yana sambatun banza da wofi. Sannan ya ɗago kai yana kallon ta ya ce ki kwantar da hankalinki. Duk cikin waɗanda kika kira sunansu babu wanda zai sake tunanin asiri aka musu. Gaba ɗaya ma na kulle musu baki, ba za su sake magana akan auren ba ko da sakin ta yi. Yanzu abu na gaba da za mu yi shine mu ɗaga masa hankali ya sake ta.
Kin ga shikenan burinki ya cika, sai mu samar da alaƙa mai ƙarfi a tsakaninku. Ta yadda kina zaɓa masa matar da kike so ya aura, zai amince ba tare da kin sha wahala ba. Murna Gwaggo ta yi sosai ta dinga godiya wa malam, sai dai kuɗin da ya tsula mata ne bai bata da su. Amma ta yanke shawarar za ta je ta sayar da akuyarta da ɗanta sai ta kawo mishi kuɗin shi, ita dai burinta buƙata ya biya. Wannan shi ake kira ɗamsul basirati. Da shafewar basira wannan shine shashanci, wai shawara da uwar ‘'yar uwa. Har kullum dai zancen ɗaya ne, babu abin da zai samu mutum sai abin da Allah ya ƙaddara masa. Duk duniya babu wanda ya iya canza hakan, babu wanda ya isa ya canza hakan. Duk sihirin da za a yi idan bai dace da ƙaddara ba, an yi asarar kuɗi ne kawai. Sun yi nisa sosai a tafiyar su wayar oga ta ruri, rage gudu yayi ya ɗaga wayar. Assalamu alaikum Latifa, yaya aka yi? Ya tambaya a ƙage domin daman zuciyar shi tana can asibiti. Alhamdulillahi oga, yanzun Khadija ta farfaɗo. Sai dai ba ta cikin hayyaci. Likitoci sun mata duk abin da ya dace, yanzu haka ta koma bacci. Alhamdulillah, na ji daɗin wannan labari. Allah ya ƙara mata lafiya, yanzu haka mu ma mun kusa isowa garin Kaduna. Allah ya miki albarka, sai mun iso ɗin. Allah ya kawo ku lafiya. Amin ya ce sannan suka ajiye wayoyinsu cike da farin ciki yake sanar da su abin da ya faru. Duk 'yan cikin motar nan babu wanda bai yi farin ciki ba, sai hamdala suke yi da fatan Allah ya ƙara mata lafiya. Menene labarin Nibras? Tun da ya fita ya bar gidan kai tsaye tasha ya wuce ya shiga motar Lagos, bai daɗe da zuwa ba motar ta tashi suka ɗau hanya. Gaba ɗaya Nibras ya rasa me yake masa daɗi, zuciyarsa sai ƙuna yake yi. Yana so ya tuno little ɗin shi amma ya rasa wannan damar saboda ingiza shi da jinnin jikinsa yake yi. Maimakon ya dinga ambaton Allah sai ya ɗauko wayarsa ya kunna waƙoƙin kudancin ƙasar nan ya manna a kunnensa yana sauraro. Bayansa ya jingina a jikin seat ɗin motar ya harɗe hannayensa a ƙirji tare da lumshe ido. Amma maimakon ya ji sanyi ko ya samu sauƙin ciwon da zuciyarsa take masa, sai ya ji ƙuncin na sake ƙaruwar masa. Tsaki ya ta zabgawa nan ma ba sauƙi. Waƙar da ya kunna tana ƙarewa wacce ta biyo bayanta ita ce waƙar da ya wa little ɗin shi. Tun farkon maganganunsu ya ji kamar an doka masa guduma a kansa. Zuciyar shi kuwa sai rawa take yi a ƙirjinsa kamar za ta bar mazauninta. Da sauri ya sa hannun shi ya dafe ƙirjin shi, maimakon ya yi istinja'i sai kawai ya ja dogon tsaki, wanda a baya duk rashin kula da addu'o'i irin ta Nibras baya manta faɗin inna lillahi idan mummunan abu ya same shi. Amma saboda sharrin jinni da sihiri ya kasa furta kalmar. Hawaye ne ya fara bin kumatunsa shar shar kamar ba namiji ba, kuma ya kasa ɗaga hannunsa ya share. Wani mutum da ‘yarsa da suke zaune a gefensa ne suka lura da halin da yake ciki, cike da mamaki suka tsaya kallonsa. Sai can baban yarinyar ya magana, "Yaro, lafiya?" Shiru Nibras ya bai ba shi amsa ba, kuma hawayen bai bar bin fuskar shi ba. Ƙura masa ido mutumin yayi yana nazarinsa sannan ya janye idon shi daga kan shi. Ya maida dubansa kan yarinyar ya mata magana da yare. Zaro ido tai tana kallon Nibras ɗauke da mamaki a fuskarta sannan ta dawo da kallonta kan mahaifin nata. Da yaren ita ma ta masa magana a hankali tana yi tana satar kallon Nibras. Wai me kuke faɗa ne ya ku mutanen nan? Ni dai bana ji. Amma dai abin da na sani kun yi shuka a idon makwarwa domin wanda kuke ɓoyewa maganar yana jin yaren naku. To sai yaya? Duk abin da suka faɗa Nibras yana jin su, ba don halin da yake ciki ba kuwa da ya masife su domin shi ya tsani mutum mai faɗe-faɗe. A gurin Nibras babu wanda ya kai sa ƙarya a duniya, amma yanzu ba shi da lokacinsu domin ya san lafiyar shi ƙalau, matsalarsa ɗaya ƙuncin da yake ciki da zafin zuciya. Wannan kam ya san yana cikin shi dumu-dumu. Sake kallon Nibras mutumin ya yi ido cikin ido ya ce, "Cire abin da ka manna a kunnenka." Kallon mutumin Nibras ya tsaya ya cike da jin haushi. Har shaiɗanin jikin shi yana raya masa ya tsigale mutumin don baya son ya cire kiɗan a kunnen shi. Zaro masa ido mutumin ya ce, "Ka cire abin da ke kunnenka na ce. Ko ba ka ji na ne?" Ai a miliyan Nibras ya fuske earpiece ɗin kunnen shi har hannun shi yana ɓari. Duk da ya cire earpiece ɗin a kunnen shi amma hannun shi bai bar rawa ba.
Abin ya bawa Nibras mamaki, cike da tsoro yake kallon mutumin tare da kallon hannunsa da ke ɓari. Shi ma mutumin kallonsa ya ci gaba da yi har sai da hannun Nibras ya bar ɓarin da yake yi. Sannan ya kau da kansa ba tare da ya sake cewa Nibras komai ba. Take wani irin barci ya fara kawo wa Nibras hari, hamma ya fara kafin wani lokaci bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Jingine a jikin seat ɗin. Lokacin da Nibras ya farka daga barci sai ya fara bin mutanen motar da kallo, sai a lokacin yake tuna abin da ya faru tsakanin shi da mutumin da yake zaune a gefen shi. Jinsa yake yi kamar wani iri, kamar ya yi aiki ya gaji, kuma zafin da yake ji a zuciyarsa ya ragu. Abin da bai sani ba shine aljanin jikinsa ne ya fice saboda ba zai iya zama guri ɗaya da wancan mutumin ba. Amma duk ƙulle-ƙullen da ya wa zuciyar Nibras ɗin suna nan. Kallon mutumin ya sannan ya ɗauke kai yana wani cika yana batsewa. Mutumin kuwa murmushi ya yi don yana da tabbacin yaron ba shi da lafiya. Domin ƙwararren mai ba da magani ne a gargajiyance daga cikin ƙabilarsu ta Yarbawa. Yana zaune a garin Lagos, wajen ɗanshi ya zo da ke zaune cikin Kaduna shi da ‘yarsa ƙarama. Sai Allah ya haɗuwarsu da Nibras ya yi niyyar taimakonsa, amma sai sun sauka a Lagos. Cikin kiyayewar Allah suka iso garin Lagos, fasinjoji ne suke fitowa daga motar, ciki har da Nibras da maƙwabtansa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.